Wallahi cokali da ka sani babu, an buɗe an ɗeba kayan. Kuma abin da zai baka mamaki, ai tahowan da na yi ba tahowan kwanciyar hankali ba ne, dan kaya kala biyu na ɗauko. Lefan da ya yi min ma shi ma babu. Komai da ka sani babu. Da muka je ɗaukiya suka yi, suka ƙaurar da shi, siyarwa suka yi, Allahu a'alam, ban sani ba tunda ban san me faru ba. Kaga ba wani daɗewa ba, Disamba aka yi auren, on 5 December aka yi last 2021. Ina ga ending January na dawo gida. Kaga wata na nawa, ban yi wata 2 complete ba ma na fara wannan. Kaga ban saba da kowa ba tunda ba fita nake ba, ba ni da wanda zan tambaya ya suka yi wa kayan. Dama mu mata muka je mu ɗaukan kayan da kanwar babanmu wanda da ita aka je kai ne da kuma yayata. Ba mu tafi da namiji ba saboda ai ba mu yi tunanin abin zai zo da rigima ko wani abu daban ba. Kanwar babanmu ta kira shi a waya ta ce mun zo fa babu kaya. Babanmu ya ce to bari ya kira shi a waya. Da ya kira shi sai ya ki ɗauka. Ya yi ta kiran shi bai ɗauka ba. To ya ki ɗagawa. Muka zo mu mun nace ni na fara kuka, na ce ni ba zai yi a cinye min kayan ɗaki ba tunda kayana shine kayana na farko. Akan bayan wannan zaluncin da ya yi min da cin amana, hallau a ce na rasa kayan ɗaki na a wani dalili. Na kira mahaifina ina kuka na faɗa min. Ya ce min duk abin da Allah ya kaddara wa bawa, ya ce babu yanda zai yi. Ya ce ba dan ba ni da kuɗin yin shari'a da su ko ba ni da hanyar yin shari'a da su, dan in shari'a zan yi da shi zan ɗaura duka dangin shi. Ina da wannan halin. Ya ce to duk wanda ya so zaluntar ka sai ka bashi dama ya zalunce ka, Allah baya ƙyale zalunci. In dai har cutar da ke insha Allahu Allah sai ya saka ni. Nan dai na tashi hankali na dai suka ga na damu waye da dai sauransu. Babanmu ya ce min na yi haƙuri idan na tashi sake yin wani aure, idan kayan gwal ake siya wa ya, ya yi min alƙawari duk yanda zai yi sai ya siya min. Haka muka dawo taho Abujan da muka je, to ba mu da kowa, ba mu san kowa ba, su ne kawai muka sani. Da muka je mu muka rasa hotel inda za mu kwana tunda ba mu da yan uwa a can. Haka muka kwana inda za mu hau mota. Da safe muka dawo gida. Da muka dawo family suke ta cewa a yi shari'a da shi a ɗauko kayana, waye mutuwa tashi. Babana ce shi ba zai yi shari'a da shi ba, ba wani rigima da zai yi da shi, don haka ya je shi da kansa ya je dan ya bassa da Allah. Magana da nake maka, tun da muka je mu muka dawo ɗin nan har yau har kwanan gobe ban sake jin ɗoriyan shi ba, ban san yana ina ba, bai sake kiran gidanmu ko ni ba, idda ko wani abu daban. Har na gama idda babu, ban sake haɗuwa da shi ba. Ko cinye kayan da aka yi bana zargin shi, saboda a ɗan zaman da na yi da shi na ɗan fahimci shi mutum ne wanda abin duniya bai dame shi ba, kawai kuskuren da yi wannan ƙaryar da yi min ne. Na fi ta'allaka hakan da 'yan uwansa, su ne za su zuga shi su ce ka tuna daga inda ka ɗauko ta, kuɗin da ka kashe da ka aure ta, matar ka ma nawa ka bata, waye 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 da dai sauransu. Ai tun da har ta nuna ta ƙi ka me kai mata, ai laifi ne aka yi na ɗan lokaci, waye mutuwa ta shi dai irin shi na fi zargi da 'yan uwan shi ne suka zuga shi ya ɗauke wannan kayan, saboda bana tunanin shi ne ya riƙe kayan. Amma yanda ya ɓoye min halinsa ban gano ya yi min ƙarya ba, hakan ma zai iya ɓoyewa. To ni bana zargin shi ne ya riƙe kayan, sai dai ko 'yan uwan shi su zuga shi ya riƙe. Na yi zawarci na shekara ɗaya daga 2021 cikin shi January kenan zuwa ending 2022. Sai Allah ya sake haɗa ni da wani, muka haɗu da shi. Duk a wancan da ya faru da asarar da na yi, ban ji ciwon shi irin wanda ya faru da ni yanzu ba. Saboda na sha faɗa mai duk auren da zan yi, zan yi aure ne don na zauna ba don na kashe shi ba. A kowane hali zan sami mijina, zan yi haƙuri na zauna da shi. Iya gaskiya da saka sani irin ta ɗan adam wanda zai fito ya faɗa maka, bawan Allah nan ya nuna min. Saboda na farko mutum ne mai ilimi, saboda matsayi ne na consulta da shi, yana aiki asibiti, consulta ne. Kuma bacin wannan yana da shekaru da yake da, bayan shekaru kamala da ka sani ta fuska yana da ita. Bayan wannan kyautatawa, faɗar Allah ya ce annabi ya ce, da tsarin gidansa da yanda yake so rayuwar mu ta kasance, ba ɓoye-ɓoye, gaskiya da gaskiya. Babu wani irin kamala a tunani. Har cewa mamana nake yi idan na auri wane, gani nake yi mama in kin ga an samu matsala da gani ne, saboda shi iya gaskiya na tsarin gidansa ya fito ya faɗa min. A iya bincike kuma da na yi a asibitin da yake aiki, an tabbatar mun da halayensa mutumin kirki ne da dai sauransu. Wani abu da zai baka mamaki, bacin ya zo zai aure ni, ya ce shi mutum ne dama da bai san bidi'a. Ba mi wani idindimu ba, tun da kaga wancan aure na ban jima ba, har yanzu zan iya yin aure yanda budurwa take aure a shagali a yi waye da dai sauransu. Su saboda ya ce baya so muka zaɓi mu yi walima. Aka yi walima, wallahi ƙur'ani da ka sani sai da ya kawo ƙur'anai guda 100, Hisnul Muslim guda 100, ƙur'ani izu biyu ma guda 100 a raba ranar walima.
Aka kawo wannan har mutane suke cewa, "Kai, barkan wane wance, dama idan ka sha wahala zaka ji daɗi, ai wane mutumin kirki ne," da dai sauransu. Aka zo aka kawo aka yi wannan walimar. Bacin an yi walima aka gama aka yi biki, ya turo wakilan shi, aka ɗaura aure, aka ɗauke ni aka kai ni Kano. Ranar da aka kai ni, waɗanda suka kai ni da kansu sai da suka yi mamakin canjawar shi.